غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Ubangiji ta'ala, muna tawassuli da wannan littafi naka Alkur'ani da muka karanta don neman zaman wannan jiha lafiya. Allah ta'ala ka ƙara zaune da ita lafiya. Wannan gwamnati da ta kammala wannan shekaru guda 2, ya Ubangiji ta'ala ka sa albarka a ciki. Ababen da aka gabatar na alkhairi, Allah ta'ala ka ninninka lada. Kuskure da aka samu, Allah ta'ala ka yi afuwa. Sauran shekaru da za su zo nan gaba, Allah ta'ala ka sa musu albarka, Allah ka sa musu albarka, Allah ka sa musu albarka. Dukkanin fitintunu Allah ta'ala ka kawar. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka wannan gwamna namu, Allah ka ƙara masa lafiya, ka ƙara masa aminci, ka ƙara masa jagora. Dukkanin al'amuransa na alkhairi, Allah ta'ala ka shirya masa gaba. Waɗanda suke akasin hakan, Allah ka musanya masa da mafi alkhairi. Muna roƙon kai Allah ta'ala, wannan ƙasa tamu Allah ka zauna mana da ita lafiya. Dukkanin damuwar da ke damun ƙasar, Allah ta'ala ka yaye mata. Allah ka faranta rayukanmu, Allah ka faranta rayukanmu, Allah ka ƙara mana shiriya. Matanmu da 'ya'yanmu, Allah ka ƙara musu shiriya. Ya Ubangiji ta'ala, ko bayan ba mu, Allah kar ka bari bayan mu ta wulaƙanta. Ya Ubangiji ta'ala, ko bayan ba mu, Allah kar ka bari bayan mu ta wulaƙanta. Ya Ubangiji ta'ala, ko bayan ba mu, Allah kar ka bari bayan mu ta wulaƙanta. Wannan gwamnati Allah ka ƙara mata albarka, shi gwamna Allah ƙara mashi mashawarta na gari. Dukkanin ayyuka na alkhairi Allah ta'ala ka ba su ikon tabbatarwa, akasin hakan Allah ta'ala ka kawar. Wannan yanayi na rashin tsaro da muke fama da shi, Allah ta'ala ka ɗauke mana. Wannan damuna da muke fuskanta, Allah ta'ala ka sa mata albarka. Yanayi na gurɓacewar tarbiyya, Allah ta'ala ka saita mana, ka shirya mana, mu kuma ka ƙara saita mu akan daidai. Allah ka ƙara haɗa kan al'ummar musulmi waje guda. Allah ka cire dukkanin damuwa. Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ka ƙasƙanta kafirci da kafirai. Allah ka kawo mana rinjaye gaskiya da ci gaban addinin musulunci. Marasa lafiyar mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyaye da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. 'Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin, Allah ka kawo ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke musu hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Dukkanin mu kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ta'ala ka biya masa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.